Ya kai ɗan uwana, ka san akwai mutane guda uku waɗanda suke aikata wani laifi guda uku waɗanda Allah ya ce a ranar tashin kiyama shine abokin husumarsu. A ce yau ka mutu, an je an yi tashin kiyama, Allah ya ce shine abokin husumarka, da shi za a muku shari'a. Ko kai ka san bala'i ya same ka, babban masifa ya same ka. Yayin da nake jin wannan magana daga bakin malam, jikina ya yi mugun yin sanyi, ba don komai ba, don kuma na san akwai wa'anda suke aikata wa'annan abubuwan. Amma dai bara mu ƙara ji daga bakin malam.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyama." Mutum uku ni ne abokin husumar su ranar kiyama. La ilaha illallah. A ranar kiyama ni ne da kaina zan yi prosecuting ɗin mutum uku. Ba zan jira a ce wannan case ɗin nasu su against wane ba ne wanda suka ci kuɗinsa. Ni ne abokin husumar. Ni zan zama a madadin duk wanda suka zalunta, su su zauna suna kallo, sai a ce da su da ni suke shari'a. Yanzu don Allah ka je gaban Allah, Allah ya ce za mu yi shari'a da kai, to wa zai yi shari'a? Rajulun u'tiya bi thumma ghadar. Duk mutumin da saboda ni aka bashi wani abu kuma sai yayi yaudara da sunana. Ya ce ka aurar masa, sai ka aurar masa da sunan Allah, ka yarda da shi, ka bashi, kuma ya je ya ha'ince ka, ya zalunci yarka bayan ka bashi, saboda ka ga alamar mutumin kirki ne. Mutumin da aka bashi yaro ko yara ya karantar da su, an amince masa, sai ya ha'inci iyayen, ya yi lalata da 'ya'yan, ko kuma ya karɓi kuɗinsu, ko zai koyar da su tarbiyya, sai ya koyar da su wani mummunan abu, ko ya koya musu mummunan aƙida. Saboda ni aka bashi abu, sai ya ɓata abun. Rajulun u'tiya bi thumma ghadar. Da mutumin da aka bashi amana ta wani abu, saboda an ga kawai mutumin kirki ne, sai ya zo ya ha'inci ofis ɗin. Da kuma uwa uba shine mutumin da mutane suka bashi wala'insu saboda Allah, saboda malamin addini ne, zai karantar da su, ya nuna musu Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lakinnahu innama yad'u ila nafsi, sai koya musu bid'a, sai koya musu mummunan ɗabi'a, sai koya musu ƙarya, ya koya musu zalunci, ya koya musu mummunan abu. A madadin saboda zai kai su wurin Allah, sai kai su wurin shedan. Wannan abokin husumar Allah ne a ranar kiyama. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamana. Da duk mutumin da ya sai da ɗa ba bawa ba kuma ya ci kuɗin. Ya kama mutum ɗa ba bawa ba, ya yi kidnapping ɗinsa, sai ya ce sai an ba shi kuɗi kafin ya sai da.